Na? Oh, fason kai. Eh, in dai akwai wani abu ne da aka san mujarrab, an san cewa abu ne da yake faruwa, kamar jariri zai sa wani kan ya tsage ko wani abu, aka sa da nufin magani, ba komi. In shamfi shine aka hana. Ko? Kamar yanzu a ce a aske rabin kai haka, ko a aske nan, a aske nan, a bar can wani wuri, a bar wani wuri. To kaga wannan ba da kyau, shamfi ne, nau'i ne na shirka, ba da kyau. An fahimta? Na. Kamar me?
Na gyarsa, gyarsa.
Eh, eh. Na. Eh, shi ne ai ba kyau. Wannan na garsan da ake ɗaurawa duk shirka ne. Shirka ne, shari'a bata ce a yi shi ba. Mun fahimta, magani ana yi ne da abin da shari'a ta yarda da shi. Ai Allah shi ya sauko da ciwo, kuma shi ya sauko da magani. Shi yasa hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi yake cewa Ubangiji bai sauko da ciwo face ya sauko da maganin ciwo. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani sai ya nemi sani. Kowane ciwo yana da magani, sai dai bincike in bai kai a ce yanzu ba ga, amma akwai ba ciwon da bai da magani, mun imani da wannan. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗi. Saboda haka wannan garsan ba wannan ne maganinsa ba. A tofa, yaya magabata, ai ba mu muka fara yi ba, ko ba haka ba? Sai a duba ya suka yi jinyarsa, ko jinyarsa a musulunce, a bisa sunna ana yi. Na.
Lokacin da muka je Katsina neman maganin ƙarfi. Mun cika bosu sannan mun tafi, an ba mu magunguna da yawa. To ya labarin mu kuma?
To.
Hada layu a ciki.
To ka gani duk shirka kuka yi. Ya danganta, eh, gaskiya ne, ba damuwa, ya danganta ai, ya danganta yanzu. Ai mun yi bayani. Idan mutum ya ɗauki wannan abun tasirinsa shi kansa zai hana wani abu, zai sa wani abu, to wannan shirka ne babban mai fitarwa musulunci. Amma ya ɗauka Allah ne zai gusar masa ko zai kaza, amma wannan shi kuma sanadi ne, to ya yi ƙaramar shirka. Saboda Allah bai ce wannan abun ya zamanto magani ba, bai ce a zamanto, domin duk alaƙar da zai raba ka da cewa Allah kana tare da shi, to zai raba mutum da addininsa da imaninsa. Shi ne, na?
Malam, yanzu dama ya yi bai sani ba.
Sai ya istighfari. Shikenan, sai ya istighfari. Sai ya istighfari, abin da ya wuce Allah ya yafe mana.
Menene munin ƙaramar shirka ne?
Na?
Me munin ƙaramar shirka ne?
Munin ƙaramin shirka shine kamar sauran manyan zunubai. Munin ƙaramin shirka kamar sauran manyan zunubai, kamar zina, kamar shan giya, kamar yin ƙarya, kamar annamimanci, kamar cin naman wani, kamar irin wayannan duk su ne manyan. Shi ma babban laifi. Ma'ana dai mutum bai fita musulunci ba, domin za a ce wani abun za a ce kafirci ne, amma ba ana nufin kafirci mutum shi ya fita musulunci ba. Kufrun duna kufri, kafirci ne ba mai fitar da mutum musulunci ba, ma'ana babban zunubi ne, amma dai ga sunan da shari'a ta bashi.
Malam, kamar can da Hausawa suna idan mace tana haihuwa yara ba sa zama. Daga baya an samu wanda sai a yi aski gefen nan sai a bar gefen.
Shi ne na faɗa yanzu, kaga wannan, to aske wannan a bar nan me zai yi? In ana haifi yara suna mutuwa, cewa za a haifi wannan sai a aske nan, sai a yi nan, to shine zai hana mutuwa? Ai ba zai hana mutuwa ba. Kaga daga nan an rabu da Allah. Ko? To yana cikin cikin, yana cikin cikin har ya zauna wata kaza, wata kaza, har ya zo aka haife shi nan kuma wa ya tsare shi a cikin? Wa ya tsare shi?
Allah.
To Allah, to kuma shi kenan yanzu babu Allah sai kasa tsare shi, in ya fito yanzu Allah ya ga dama bawansa ya shi halicce shi, in yana so ya rayu sai ya rayu. Allah bai so ba shi kenan. Na'am. Alaikum salam.
Malam, game da karatunmu da ya wuce wancan sati. Batun rubutun sha. Wasu malama da suke cewa ka nemi tsohon rijiya, ruwan tsohon rijiya, ko kuma ruwan da ƙarshen damuna, farkon damuna, ya wannan kuma yake?
To, menene tasirinsa shine za a duba. Ko ba haka ba? Ruwan tsohon rijiya. Ka san wani abun hikimomi ne na maluma. Saboda in ka zo kai tsaye aka ce ma ga abun cikin sauƙi, ba za ka ba da abin da ya kamata ba, sai a ɗan gigita ka haka. Ah, yi mana. Yasa ba sa so wai muna gaya muku ma irin wannan. Sai a ɗan gigita ka.
A ce ka je ka samu tsohuwar rijiya ko a kufa inda aka ƙaura. Ko? Inda aka ƙaura, shikenan ka je ka same ta, ka kawo da shi za a yi haɗi. A'a, ko na yanzu yanzu ma aka haɗa, ai ijaba wurin Allah yake. To amma ba na gigita ba za ka yi abin da ya kamata ba. Yawwa, to irin wannan yana nan shine. To daga nan ne sai mutum, shi malamin ya bar hanya, kai ma ka bar hanya, dukan ku sai ku bar hanya. Shine mishkilar. Na? Malamin bidiya.
Amma a wannan gaban malam, Gashi dai ya halatta mutum ya yi rubutu ɗin na Qur'ani wanda ba hatimi ba.
Na?
Amma sai aka sa irin wannan, a samu ruwan
Ruwan kaza a sa, to wannan ya zama bidiya.
Amma in aka yi da shi
An yi bidiya.
Ko da magani ya yi tasiri.
Akwai da tasiri, zai iya tasiri ma. Me zai hana tasiri? Kan Allah so ya jarabawa ne. Yanzu da ba musulmi masu bautan kuma ka duba suna roƙon Allah ba, Allah kuma na biya musu ai. Wani in ya ce ayi ruwa ma sai ayi ruwa. Ko ba haka ba ne? Amma ko ba musulmi ba ne. To, jarabawa ce ai. Saboda ya kauce Allah, Allah ya biya kuma zai kama shi. Tunda bai ce haka ba. Na. Sai su zuba su kona. Kona. Gaskiya ne. Sai su kona gurayen da sauransu. Wuri ne. Na. Na ganin nan za mu tsaya, ai babu mai riga abin. Abin da muka yi daidai Allah ya tara mu cikin ladan sa. Allah ya gafarta mana. Subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.